Min zalik, yana daga cikin abubuwan da aka kirkiro ta ɓangaren gawarwaki da makabartu, at-tabarruk bis salati ala al-qabr, neman albarka ta yin sallah akan kabari, wa huwa bid'atun makruh. Shi ma wannan biɗa ce a duniya. Ka gani da kuma haka ake ya an je bayan waliyai da shehinne da salihai, sai an yi sallah ake, wasu su yi sallah, wasu ba su, wasu suna sallah, shi ma yana ciki. Allah ya tsare. Kamar ka ce, malam, mista ka ce ba a yin sallah don neman abin nan albarka a wurin kabari, abin nan kai neman albarka a ta yin sallah akan kabari, sai ce baka wa fi umdatil murid sadiq. Magana ta zo a cikin littafin mai wannan sunan, Madogaran Ɗalibi na Gari. Ya ce la yusalla ala al-maqabir wala yubna alaiha masjidun litabarruk. Yace ba a yin sallah akan kabarruka. Daman saboda kabarruka ne aka sa makabarta almi abin al-maqbara, wato wajen rufe ko wajen yin kabarruka. To ba a yin sallah a makabarta yayi, ba a yin sallah wurin kabarruka yayi, ba a yin sallah wurin kabari. Wala yubna alaiha masjidun litabarruk, kuma ba a gina masallaci cikin makabarta ko a gina masallaci akan kabari litabarruk, wajen neman albarka wanda a cikin mai kabari za a yi ran kai sallah shi ko wani na ciki, wani wani na a yi lada bisa lada kuma an karɓa, ba a yi. To amma kuma kaga yanzu sai a hankali. Yace faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Ya Allah, kakka mai da kabari na ya zama gunkin da ake bauta. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Annabi ya ce tsananin fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka mai da kaburukan annabawansu wurin sallah, akan abin nan mutanen da suka mai da kaburukan annaba, abin da suka gina masallatai a kaburukan annabawansu, duk ma'ana shi ko yin sallah a wurin ko gina masallaci a wurin. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya cewa ya ulaika shirarul khalq, masu yin sallah da gina masallaci akan kabari ko kabaruka ko makabarta su ne ashararan mutane. Ula'ika shirarul khalqi, su ne ashararan halitta daga cikin halittun Allah. Ma'ana eh aka ce su wane ne ashararu cikin mu ‘yan adam? To masu yin sallah akan kabari ko makabarta ko gina masallaci akan kabari ko cikin makabarta don a yi sallah nan don neman albarka wanda cikin kabarin, to suna cikin ashararan mutane. Kaga suka kama su, in ji wa manzon Allah, ana fitan ashararu, to wayannan suna ciki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba magana mujaddidi bace, ba magana Ibn al-Hajj bace, magana manzon Allah ce. Annabi ya ce kanu idza mata fihim rajul salih, sun kasance su Yahudu da Nasara, idan mutumin ƙwarai ya rasu a cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci a kan kabarinsa. Al-hadith har ya zuwa ƙarshen hadisi. Ma'ana hadis shine atimmal hadith, ka cika har zuwa ƙarshen hadisi. Abinda da yake so ya fito ya fito, ya tsaya. Mun karanta a Kitabut Tauhid nan sama da shekara 5 da suka wuce. Haka ma mun karanta cikin Umdatul Ahkam a can lokacin mun gana ya ga ne da littafin su. Gashi nan wannan hadisin da a cikin umda su ne da mujaddid da kawo da su. Allah ya tsare. Wa'annan maganar da Malam Abdul Wahhab ya a Kitabut Tauhid, hadisin ne shi na faɗa, shi na mujaddid ka ya wasu. Kake nan ba wani bakon abu ne ake kawo cikin Kitabut Tauhid, abu ne wanda malamai da ɗalibai ne sun sani. Gashi a Ihya Sunna. Wa fi Takhlis al-Ikhwan, a cikin littafin mai suna Takhlis al-Ikhwan, tsalkake yan uwa musulmai. Wa mimma yunkiruna, yana cikin abin da ake yi mutane inkari, as-salatu inda maqabir salihin, yin sallah a wurin kaburukan mutanen ƙwarai.
Wa bina'ul masajidi indahum, da gina masallatai a wurin kaburrukan su, ba fa ala indahum, abin nan indahum, a wurin kaburrukan, ba ala kabarihim ba, indahum, ga kaburrukan su ga masallaci ba a yi. Yace wa huwa mimma fihi khilafun. To wannan yana cikin abin da an kai saɓani a gina kabari, ga makabarta nan gefe, mutanen kirki na sai a zo nan gefe a gina ne, a gina masallaci. Yace to wannan akwai saɓani gare shi. Wasu suna ganin to in dai an yi a gefe babu matsala, kamin a shiga makabarta ga masallaci nan, wanda ka son yayi sallah yana iya sallah in bai sallah, ko masu gyara masu gina kabari lokacin sallah yayi kamin a kan mamaci suna iya mutuwa su je su yi sallah, don an gina masallaci gefen mai a gefen su. Ya ce an samu sallah. Mala ya ce maka ƙalal abin nan Ubayyu sharihan li muslimin, malam Ubayyu daga cikin da suka yi sharhin abin nan Sahihu Muslim ya ce, qala ba'd shafi'iyya, wani daga cikin ɗan shafi'iyya ya ce, kanat al-yahud wan nasara yasjuduna li quburil anbiya'i alayhim salatu wassalam wa yaj'alunaha qiblatan yatawajjahuna ilayha fi sujud. Yace yahudu da nasara sun kasance yasjuduna li quburil anbiya'i, suna yi ma kabarukan annabawansu sujada, amincin Allah ya tabbata ga su annabawansu, wa yaj'aluna qibla, kuma suna mai da kabarukan su zama ita nan ne alqiblar su, ga kabaruka gaba sun sa kabaruka gaba suna yin sallah. Sai ne yatawajjahuna ilaiha fi sujudi, suna fuskantar kabarukan fi sujudi a cikin sujada. Fattakhazuha awthanan, sai suka mai da kabarukan annabawan su gumaka. Asali aka zo in kace suka riƙe kabarukan annabawan su abin nan gumaka yayi, amma dai Hausa yin wuri suka mai da maki kace sun riƙe kabarukan, suka mai da kabarukan annabawan su awthanan gumaka. Sannan famuni al-muslimuna min zalik bin nahyi anhum, sai an ka hana musulmai su riƙa irin wannan aiki bin nahyi anhum, saboda hana su da manzon Allah. Fa amma man ittakhadha masjidan qurba rajulin salihin aw salla fi maqbaratin qasada tabarruki bi atharihi wa ijabati du'aihi hunaka menene fala haraj. Yace to fa amma man ittakhadha masjidan qurba rajulin salihin, wanda yayi masallaci kusa da kabarin wani mutumin kirki, kamar da muka yi magana da su, ga makabarta ce kowa ne an gina shi, gashi nan ga kabari ne, amma nan gefe sai aka zo aka yi masallaci. Kaji ɗaya. Aw salla fi maqbaratin, ko wanda yayi sallah a cikin makabarta, kaji biyu, amma kasdar tabarruki bi athari, yana mai nuhin samun albarka da afa kufai na shi wannan mamacin, wa ijabati du'a'ihi, kuma yana mai nufin abin nan da yayi nan a karɓa mai addu'a ta yi. Sai malam ce maka hunaka fala haraja. To wayannan abubuwa babu ne a fihi harajun, ai akwai ne. Mun gane abin mujaddadi sai kawo maganan malam wa abin nan al-Ubay, a ba wai al-Ubiyyu, na yi kuskure da na ce Ubay, al-Ubiyyu. Ka ji maganar malam Ubiyyu? Eh, to wannan ya yi magana ƙarƙashin hadisan abin nan kai Sahih Muslim, yana da shakuna daban-daban. To ya faɗi wannan. Sai ce in an yi, kaga shi ma bai ce in an yi cikin makabarta ba, bai ce in an yi kan kabari ba, bai ce aka ce in an yi gefe sallah a makabarta, amma a makabarta ya zan kabarurruka na bayan. Don kaga can sama ya faɗa yahudu da nasara suna kaza suna kaza, su sa kabarurruka gaba. Kenan kai in ka zo kai yi sallah cikin makabarta amma kabarurruka na bayan ka, kana kallon hili gabas kawai. To shi ne waɗanda ya ce ba laifi, kuma in an yi ma da niyya a roƙi Allah domin samun albarka yana ciki, ya ce hunaka wala haraj. To wannan kan babu laifi, sai muka ce fihi harajun. Eh, akwai laifi, ko kuma hunaka harajun kamar da eh akwai laifi gare mu. Dan ya saba wa manzon Allah sallallahu Duk maganganun da su Mujaddadi suka yi. Ga ci gaba. Wahtajja lidhalika bi anna qabra Ibrahim alayhi salam fil masjid al-haram inda al-Hatim. Sai shi Malam Hubbi sai ya kafa hujja da wannan magana da yayi da kabarin Annabi Ibrahim alayhi salam, cewa ai kabarin Annabi Ibrahim fil masjid al-haram, yana cikin masallaci mai alfarma, yana cikin masallacin Makka, inda al-Hatim, a wurin da ake cewa Hatim, ismu makanin ne, ce ai kabari ne na nan wuri. Summa inna zalika al-mawdi'i makanus sala, ya ce kuma ai sannan kuma bayan haka nan kuma wannan wuri ai wurin sallah ne, ana yin sallah wuri. Kaji magana Malam Ubi ga Mujaddadi nan zai sa diga duk zai wuce. Adalci ne na ilimi, saboda kasse ya yi littafi ya kada cikin ya yaron bai sa da ke ba, ai Malam Ubi ya ce to gashi an kawo. Qultu, Mujaddadi ya ce na ce wa fi ihtijajihi litabarruki salati ala al-maqabir bi anna qabr Ibrahim alayhi salatu wassalam, nan ne ko laysa fil masjid al-haram ko haka ne fil masjid al-haram ko to na mu ko bi kidan sa kuskure, bi anna qabr Ibrahim alayhi salatu wassalam, sai ya ce laysa fil masjid al-haram. Na kusa aka ce fil masjid al-haram, to shi ne zama wane ya ce to a cikin dalili da hujjar da Malam Ubi ya kafa na wai neman albarka ta yin sallah akan bi kabarurruka na mutanen kirki, bi anna kabara Ibrahim alaihi salatu wassalam fil masjidil haram, cewa wai kabarin Annabi Ibrahim, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, yana cikin masallacin Allah mai alfarma, lima zakara Ibn al-Hajj fil Madkhal, saboda abin da Ibn al-Hajj ya faɗa a Madkhal fi fadlil hajji, kuma a babin da ke magana akan falalar hajji da aka yi akwai bambanci ne. To a nawa haka yake, masu irin kwafi na haka ne ya akwai masu irin kwafi na haka ne nawa haka yake, mun kare da shi sai ku zo mu abin nan. Yace fi fadlil hajji, ya ce a falalar hajji da ya kawo, magana falalar hajji da yayi, ya ce wa huwa qawlu, kuma magana tashi shine a wayan bagi lahu, ya'ani al-hajj. Shi Ibn al-Hajj sai ya faɗa a can littafin shi al-Madkhal, ya ce ya dace gare shi, mutum da ya ce yana nufin mai aikin hajji, an yanwiya hina khurujihi min al-madinati sharifa ala sakiniha afdalus salatu wassalam as-safar ila al-masjid al-aqsa bi niyyati salati fihi wa ziyarat al-khalil alayhi salatu wassalam. Yace to domin shi ya faɗa, Ibn Hajj ya ce to ya dace ga shi mai aikin hajji yayi niyya lokacin da zai fita zuwa abin nan Madina ash-Sharifa, as-sakiniha, wato zuwa ga wanda yake zaune a Madina. Wane ne? Shine afdalus salatu wassalam, wato shine wanda abin nan mafificin tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. To yayi niyyar as-safara ila masjidil aqsa. Kana barin can kuma to kai niyyar kuma zaka je masjidil aqsa. Dama ba su ne uku da Nabi ce na ziyara: masallacin Kaaba na manzon Allah na shi a Madina, sai masjidil aqsa. Shine Ibn Hajj a can inda yake magana da Mujaddidi ya ko a falalar hajji ya kawo wannan. Yace to idan ka je garin Madina, ka ziyarci Madina, kuma ka je masallacin Annabin, har ka je a kabari ne ka yi mai sallama, to sanda za ka fita zuwa masjidil aqsa, ya ce to sai ka yi niyya zuwa can. Niyya mai za ka yi? Za ka yi niyyar ziyaratar nabi a ila Madinati, ba nan ba, fi masjidil aqsa, ba nan ba, ido na ne ziyaratar khalili, za ka tafi da niyyar ziyarar maji daɗin Allah alaihi salatu wassalam, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, shine Annabi Ibrahim. Kama ta kaddama fil khuruji min Makkah ila al Madinati, kamar yadda abin ya gabata a wannan fasalin na hajji din, na falala aikin hajji a cikin Madkhal din, ya gabata cewa can in ka fito daga kuma ɗakin Kaaba, To sai kai niyyar zuwa kuma ina? Al-Madina, kai niyyar zuwa Madina. To annahu yanwi ziyaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Idan mutum ya zo a masallaci, to zai yi niyya ne in ya je Madina, zai yi niyya ne na ziyara Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a masallacin shi. Sai ya ce to walaysa thamma mawdi'u nabiyyin maqtu'un bihi ba'da nabiyyina sallallahu alaihi wasallam illa mawdi'a khalil. Yace to ba bayan wannan ba wani wuri da malamai suka yanke kada'an cewa akwai kabarin wani annabi a wannan wurin, tabbas tabbas ce in banda kabarin annabi da aka ce ma yana nan a Madina a ɗakin Aisha. Yace illa mawdi'al khalil, sai kuma wurin da shi maji daɗin Allah yake, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A'ani ma dara bihil bina'u, abin da nake nufi wurin nan da gina ta zagaye, fa innahu muhaqqaqun annahu fi dakhili. To shi kan a wannan wuri ana da tabbacin cewa lallai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana nan a wannan wuri ne. A wannan wuri kenan masjidul ina yanzu? Masjidul Aqsa. Mujaddadi yanzu mai da martani ne cewa kabarin Annabi Ibrahim ba ɗakin Ka'aba yake, yana can Palestine, kuma haka ne. Asalin Annabi Ibrahim ɗan Iraki, asali ɗan Iraki. Abin da ya faru ne da tsayuwa akan tauhidi da neman akan ita Allah da bauta, baba ne da iyaye da suka ce ina kaza kaza, baba ne ce mai wato ne malika aka gaya ce la arjumannaka ya wallahi zan je kai magana wa kai ta Allah bauta a bika la ina take kai wannan magana kai kama kaurace min wato ne maliya, amma magana ce ka kaurace min kuma ka taure ni nisa ni da kai ana gari kawai ka rabu da ni ka kwashe ka ta. To shi yasa Ibrahim babban Iraki ya je ina? Palestine. Ka ji abin da kai shi Palestine. Sannan daga Palestine cewa matar shi ta haihuwa mai abin nan Ismail, shi kuma a ɗakin Ka'aba daidai inda yanzu rijiyar Zamzam take, shi kuma nan saboda kishi. Tsakanin uwar gida ta da ita amarya bai wata da an kamata wanda wani azzalumin sarki ya bata, bayan ya so ya lalata da ita, Allah ya tsare ta. An ka bata ta ga sun daɗe ita da Ibrahim ba haihuwa, ta ce mai wata in baka bar wanka ta ka yanta ta ka aure ta na Allah ba samu haihuwa da ita. Ya amsa ya aure ta. Kuma da aka yi aure sai kishi kuma ya yi wani masu. Haka nan mata sun kaga dai aka sala ta kai mace ba wai bai ba wai da ake ta tana yaban wacce ta kirki ce, ai wacce ta ce wacce ta wani ga an samu matsala. To a ce mace bai wacce mai mata aiki gida ko mai share-sharen gida ba diya ba baiwa kuma ba taka bai ta hanka ba, ta ce ga ta nan ka yanta ta zan diya ka aure ka sai ka kishi ƙarshe. Amma da yake haka an halice su da kishi daga baya sai ta koma tana kishi. To wanda yasa Allah ya ce Ibrahim ya ce ka ɗauke ta daga nan Palestine, ba a ce ya aje ta ko ina sai inda ka ga rijiyar Zamzam yanzu a Makka, nan an ka kawo mata ta ya aje da jariri. Ka san abin da ya dame ta? Daga baya babu haihuwa, kuma ta ce a yi aure don haihuwa ba, sai gashi ta haihu. A'a, kenan za ta mamaye ta. Ka saka sai su haka shi ɗan ga musu haihuwa kullum ka mutu amma su yi gado. Kullum haka shi ɗan ga nuna musu mu za mu mutu mu ƙyale su su yi gado. To yanzu tun da ta yau sai kishi. To don shi an ka ba da kyauta. Wannan kishin za ta ce ta gata da ɗanyen goyo jariri ko a wani. Ka dubi Palestine, ka dubi Saudiya. Yanzu na zo daidai wurin kuma a wannan lokaci gaba ɗaya garin Makka babu komai babu kowa, duwatsu ne kawai sai yashi. Sahara ce. Daga duwatsu sai yashi. Ya zo da ya aji. Da ‘yan dabinai da salka ta ruwa, kamar ka ce wasu kin ruwa wanda za su sha. Yana barin ta nan sai ya juya baya ne ta. Ta ga ya juya baya sai ta shiru. Ta ce mai nan za ka bar mu cikin daji ba kowa ba kaza. Yanzu ba zai zo na tare da mu komai Ibrahim ce bai sake kallon ta bai na ta tafiya. Ta sake bai ce, ta sake bai ce kuma sai ta ce Allah Allah ya ce sai ya ga ko dubin ta malamai suka ce saboda kada ma tausayi ya kama ta ya kama shi ya kibin umarnin Allah. Ka da sani jariri ya gama jariri ce ka kai matar ka inda Kowa, dokar daji. Kuraye kawai da sauransu, macizai su nan a ce ka aji. Ko dubin ta bai tana cewa Allah ya umarce ka, sai ya gida ka cewa eh, ta ce idan lan yudayyina. Ta ce tun da Allah ce a ajiye zai tuke ki. Ka ji mu'mina sai ta juya ta mata da Ibrahim. Ka riƙa da irin mata kamar su. Ka diba sai ta juya da ta ƙyale shi. To mu dace ba shi muke mun zo muktasar sira, tarihi na ciki muktasar siratul rasul, takaitaccen sirar manzon Allah. Abdul Wahab mai kitabut tauhid shi ya da ita muktasar sira, tarihi ne ba shi muke. To shi ne malam da Annabi Ibrahim ya kare wannan, sai koma can asali. Shi ke ya koma can kuma ne an raba ba wani kishi. Mun gane in akwai hali da wadata, raba mata ga gida ya yi. In akwai hali da wadata, in babu, wuya kai ba ba na wahala ake yi. In babu halin raba musu gari, babu halin raba musu gida, to ka sa su gida guda, ko wuce da nata ba musu. Za a shigo ga gida guda, in an zo wannan nan, wannan na can, ba mai ganin mutum. Kishi na rage. Kishi zai rage, rigima za ta rage, kuma kowace za ta taka ta rawa gare ka. Kakka zo kana da hali ka haɗa matan ka guda uku, baranda guda, duka zube. Kowa na kallon kowa. In za ka fita ana kallon yadda wanda za ta riƙe ka. In za ka da ana kallon yadda za ta tarbo ka. Ana kwanan rana kai ta diba, kwanan waje kai ta dabara ya za ka yi ka kwanta da yara da uwayensu. Wanga can, wanga can, wanga nan, a ta dabara. Bai ya wance ke kwalliya, ya ta kai ba mu cikin kawo banza ya ya ga kawo kawo. Ce muna wucin banza, wai malam ya kawo karo gida ne. Ba haka wuce saboda yanzu ita ya ne akwai tsafta, akwai sun ga za ta yi sai ya ce karo. To wanga na gidanta ba san wai da ake tura ta ba, kullum ƙoƙarin take ta kare su, ba san me ake ci. Tana nan ta gano ko ita ta kan kwashe kullum gari ne duk su uku na masu yi, sai ta dawo da ta kai su yake. Tun da ita wanda ma sai ya yi sai kwana mutu ba ko ita kullum za ta yi ga an samu matsala. Ok, can tana can duk yana so wake da kaza, ashe su wance riƙe ka suka yi, sai Allah da ba an gaba ko sisi su bari kai ta. To in ka da zuwa ta yi. Ita yanzu ba ta yi, amma ba ta lalaba ka, sai in ka ce sace wannan. To tunda ba ta lalaba ka, kaga ka ji sauƙi. In ka ce aka ce ba na ga wancan na ta kai don ka rage. To ya akwai dama kai. In babu dama shi kenan sai a aje su haka nan. Duk ga sunan gida guda, baranda guda, to kai ƙoƙari a kare ko da gadon kara ko da zana ko da da za a yi to wajen gida can ɗakin da za a yi su je su. Allah ya sani. Ina ganin wannan magana ta mu na lura ba za ta kare tun daga nan har wajen waƙat na kala har zuwa wa idza kana qabru Ibrahim. Ok, a to zai kare daga nan kasa sai wa misali ko za ta kare mu tsaya mun yi ta tura mun kare minti 10, 8:30 har da wani abu aje da rabi har da minti 10. Ya so in muka zo jibi za mu tashi daga kuntu, mun gane ko? Sai mu haɗa wa kan nakala ba'dul ulama annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, har mu dawo wa idza kana qabru Ibrahim alaihi salam. Mun kare sai mu tashi da zalika, sai mu fara in mun zo mu tashi kuntu. Amma a taƙaice abin da mujaddadi ke so mu gane da ya ce wannan a game yi bayani bari.